أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. Muna gode ma Allah, godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai. Muna gode masa, muna yabonsa, muna neman gafaransa, muna neman shiryansa. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, haka wanda Allah ya batar da shi ba za ka samu wanda zai shiryar da shi ba. Muna kara jaddada imaninmu da Allah da yadda da Allah cewa babu wani abin bautawa da gaskiya face shi. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Bayan haka Allah yana kiranmu a cikin Alkur'aninsa mai girma, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah matukan tsoron shi. Ku ji tsoron Allah matukan tsoro, matukan tsoron shi, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai, face kuna masu sallamawa. Har wa yau Allah ya ci gaba yana mana zance a cikin Kur'ani, ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ya ku masu takawa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kulu qawlan sadida. Idan za ku faɗi magana, ku faɗi magana mai katari, ku faɗi magana mai kyau. Faɗin shi haka, yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku, ya yafe muku zunubanku. Allah ce wanda ya yi ma Allah da manzonsa biyayya, to ya samu rabo-rabo mai girma. Bayan haka ina muku sallama na addinin Musulunci, sallama na mutanen aljanna, sallama na mutanen ƙwarai, shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan waye, barkanmu da warhaka, da fatan mun tashi lafiya. Muna gaishe ku, muna roƙon Ubangiji Ya taimaka ma wannan jam'iyya, Jam'iyyatul Hidaya. Allah ka taimaka mata, kai mata jagora. Allah ka sa ta kai inda ba ta yi tsammani ba. Dukkan al'umman da ke cikin wannan jam'iyya mai tarin albarka, ya Allah muna roƙonka ka shiryar da dukkanmu baki ɗaya, ka sa aljanna shine makomanmu, ka ba mu kunnuwa na ƙwarai, ka ba mu zukata na ƙwarai, ka ba mu saulara na ƙwarai, ka sa mu cikin bayinka mutanen kirki, ka sa mu cikin bayinka masu kaunanka, masu sonka. Ya Allah, mu bayinka mu ne, muna sonka, ka so mu. Mu masu rafkana ne, Allah ka falkar da mu. Mu masu sabo ne, Allah ka takaita mana. Mu kuma masu neman alkhairi ne yau da kullum, Allah mu roki ka ka ba mu. Yan uwayena masu girma, wannan a daidai wannan lokaci ina so in tunasar da kaina, in tunasar da ku da zance mai muhimmanci wannan da zai mana amfani duniya da lahira. Shine wani irin zance? Zancen da nake tare da shi shine za mu yi magana kan batun hisabin kawunanmu. Za mu yi magana game da batun hisabin kawunanmu. Ina magana cikin wannan daidai lokaci shine hasibu anfusakum, ku yi makanku hisabi. ‘Yar uwata musulma, habibiyata da kike saurare na, kina yi makanki hisabi. Domin rayuwanmu na duniya duka akwai hisabat. Rayuwanmu duniya wanda Allah ya ba mu mu yi akwai hisabi. Lahira akwai hisabi. Mun zo duniya ne don mu koma. Mun kuma zo, Allah ya halicce mu ne duniya domin mu, sai ya halicce mu domin shi. Kuma ya ajiye muna hududu, ka'idodi. Bai bar mu banza ba, bai bar mu sakaka ba. Kamar yadda ya gaya mana cewa